جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Dukkanin wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da shi babu mai batar da shi, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta masa bata babu mai shiryatar da shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tsohon tarihi, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya cika mu wanda suka kafa wannan alkhairi ladansu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda suka gabata Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, wanda kuma suke da rai Allah ya sa su gama lafiya. A maudu'in da aka bada shine muhimmancin ciyarwa a cikin watan Ramadan. Ina ganin ayoyi da hadisai da zantuttuka na magabata suna da yawa akan maganan ciyarwa. To amma ni zan karkata gefe ta yadda zan ba da labari da kuma cewa duk wanda ya je misali ƙasa ko na Larabawa, ko da ko aikin hajji ko umara ya je, inda ya je da azumi, ko kuma a ce zama ma ya kama shi na 'yan watanni ko kuma shekara ko wasu shekaru, to babu shakka bai da buƙatuwan ma sai ka ja masa nasi wai a ce ai hadithi ya ce kaza ko ayan Ƙur'ani ta ce kaza, bai da buƙatuwan wannan. Saboda kana cikin tafiya, in dai lokacin shan ruwa ya yi, to da wahala ka isa zuwa ga masaukinka ba tare da sama da mutum 20 sun tare ka a hanya ba. Don ni shaida ne, a kusa da gidan da muka zauna akwai gwamna na ɗaya daga cikin jihohi a ƙasar Sudan, gwamna sosai, gwamna mai ci, amma yana da gida a Khartoum, babban birnin tarayya ne yake zuwa ya huta sannan ya tafi. To za ka cimma gwamna ne, amma zai fito ƙofar gidansa, ƙofar gida za a fito a shimfiɗa tabarma, duk mai wucewa za ga da kanshi yake roƙonka don Allah ka tsaya ka ci abinci tare da shi, gwamna a irin wayancan ƙasashe. Sannan za ka cimma manya-manyan hanyoyi, mala ya sani na faɗa sharu 60 titi ne wanda yake express, kamar ka ce daga kofan Kuyambana zuwa kofan Doka, ai express ne. To mutanen unguwa kamar irin wannan hanyoyi masu neman samun lada sukan fito su tare wa'annan hanyoyi, kamar yadda ake sa wanda ake sa na kan hanyar nan a tare, haka za su tsaya a gurin suna roƙonka don Allah ka taimaka ka tsaya ka ci abinci tare da su. To wannan ko ba a ja maka nasi ba, za ka gane cewa lalle akwai waɗanda su ayyukan alkhairinsu da suka yi ya kamata a ce mutum idan ya kalla shi ma ya iya fitarwa ya ba da gudunmuwa. Wannan abubuwa ne da yawa za ka samu. Kamar na san 2016 a ƙarshe, a wannan lokaci an yi yunƙurin juyin mulki a Toki, wanda aka so a yi ma Erdogan juyin mulki. Erdogan a wannan lokacin jami'an mu mutum 10,000 ne da wani abu a jami'a mu, Jami'a ta Ifriqiyar Alamiya, mutum 10,000 ne da wani abu tsakanin maza da mata. Amma kowane ɗalibi guda ɗayan nan sai an ba shi madara, zabadi muke ce da shi, mala ya san zabadi, yogurt amma mai kauri ɗin nan, irin kamar roba mai girman haka za a baka shi. Sannan kuma akwai kaji a saman wannan farantin, kowanne daga ciki sai ya ci wannan kazan ya jefar, ba zai iya ci ba, ba zai iya cinyewa ba kajin da za a zuba. Sannan akwai dabino, akwai lemu, akwai ruwa na abun nan, akwai abubuwa iri-iri za ga mota ne ke kawowa ta bayar fi sabilillahi. Banda kuma wanda za ka ga jama'a ne na gari da suke kawo ma jami'a tallafi na ɗalibai. Banda masallatai, wannan masallatai kuwa sukan yi makansu tsari ne yadda za su ciyar da masu yin sallah da sauransu. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar Sudan wanda yake yana da gidan TV nashi na kanshi, wanda yake mala ya san shi, da yawa daga cikin masu bibiya Kanatu Taiba suna ganin Dr. Abdulhai Yusuf. Dr. Abdulhai Yusuf masallacinsa na Juma'a Ya fi wannan madarkacin, sai ka saka na madarkaci guda uku a cikinsa. Kuma yana da bene hawa biyu, ba irin yadda aka yi wannan ba. Baccin hawa na farko to akwai wani. Amma wannan masallacin suna da katon fili kuma da aka yi shi a baya wanda aka zagaye shi. Amfanin wannan, masu zuwa itikafi akwai kicin a gurin, akwai bayika, nan ake tara kayan abinci wanda ya zo itikafi ko masu shan ruwa. A nan za a ba su abinci da za su ci su ƙoshi, a nan za a ba su abincin sahur da za su ci su ƙoshi, a nan za a ba su ruwa da dukkan abin da ake buƙata na mene, na mai azumi da zai samu walwala. To dukkan su wa'innan na fara muƙaddima da labari da surutu saboda kada mu jira a ce sai an karanta mana ayoyi da hadisai sannan za mu yi aiki da su. Labari na farko da nake son in ambata, al'imam Muslim, Allah ya masa rahama, ya ambata a cikin littafinsa wanda ya shahara da suna Sahih Muslim, a cikin Kitabu Zuhud, babin sadaka, babin sadaka ga miskinai. Daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: bainama rajulun yamshi bi falatin min al-ard, yayin da wani mutumi yake tafiya a wani falale na daji na ƙasa, yana cikin tafiya a daji, fasami a sautan fi sahabatin, sai ji wani sauti a cikin girgije. Mene girgijen nan ake sautin ya faɗa a cikin girgijen? Sai ce: iski hadiqata fulanin, ya kai wannan girgije, al'imam Muslim ya ambata, ya kai wannan girgije, ka shayar da gonan wane. Aka ambaci sunan wani mutumi, aka ce ka shayar da gonan wane ruwa. Fatanaha dalika sahab, sai shi wannan girgijen da ke tafiya sai ya karkace, sai ya nufi gonan wannan mutumin. Fa afraga ma'ahu fi harratin, sai zuba wannan ruwan a gonan wannan mutumin. To shi kuma wannan mutumin da ruwan ya zuba a gonan shi, sai rinka, kun san masu noman rani ai sukan ɗan yi kadada ne ake ce mai ko mene haka ne, yawwa, sukan ɗan yi wannan ɗan abubuwan haka inda za a tara ruwa, in ya gama shan ruwan a buɗe ya tafi wani guri. Sai cimma wannan mutumin, wani mutumi a gona gashi ya je yana ta jan ruwa, yana jika, ya buɗe nan ya jika, ya buɗe nan ya jika. Wannan mutumi da ke tafiya a daji sai abin mamaki ya kama shi. Da ya je gonan ya ga wannan mutumin, sai ya ce: ya kai wannan mutumin, menene sunanka? Sai ce: a'a, ya kawai daga zuwanka za ka tambaye sunana? Ni ban taba ganin ka ba, ban san ka ba. Sai ce: a'a, Allah ka taimaka ka faɗa mun sunanka. Sai ya faɗa mai sunan. Yana faɗa ya ce: ilai, wannan sunan shine na ji an faɗa a cikin wannan gajimarin da yake tafiya, girgijen nan da ke tafiya. Sai ce: ya kai bawan Allah, me yasa kai ko ka tambaye ni sunana? Ya ce: a zan baka labari. Ya ce: abin da ya sa na tambaye ka sunanka, al'imam Muslim ya ambata, ya ce ina cikin tafiya ne a daji, falalan daji, ya ce sai na ji sauti a cikin wani girgije yana cewa a shayar da gonan wane ruwa. Ya ce kuma ilai da na zo sai na ji wannan sunan da ka ambata mun shine sunan da aka faɗa a cikin wannan wato hadarin. Sai ce: to ina son in tambaye ka, wani aiki kai ko kake yi aka shayar da gonanka kai kadai, amma dukkanin mutane ba a shayar da gonansu ba? Sai ce: zan faɗa maka tun da ka tambaya. Wannan khabi'a ce. Abinda ake ce ma khabi'a ita ce ɓoyayyen aiki da yake tsakanin shi da Allah wanda babu wanda ya sani. Shi yasa magabata sukan ce bawa ya kamata ya zanto yana da wani ɓoyayyen aiki nagari wanda ba kowa ya sani ba. Ya zanto a cikin rayuwanka kana da wani aiki da kake yin sa wanda ba kowa ya san wannan aikin ba. Ɗaukan marayu ne, ciyar da miskinai ne, wani karanta ƙur'ani ne, wani ziyara ne da kake wanda ba a sani ba. A'a, ya zanto kana da wata ɓoyayyen aiki wanda jama'a ba san da shi ba sai tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. To bayan an gama haka sai ce: zan faɗa maka tun da ka riga ka tambaya. Ya ce wannan gonan da ka ganta, ya ce idan na noma ta gaba ɗaya, Arzikin da aka samu a cikin wannan gonan, idan gona ta kyau, ya ce to nakan raba abin da aka samu a cikin gonan kashi uku. Duka abin da aka samu a gonan zan raba shi kashi uku. Ya ce kashin farko, fa atasaddaqu bi thuluthihi, ya ce zan yi sadaka da wannan ɗaya bisa ukun dukiyan na gonan da aka samu. Na biyu, ya ce zan ci da ni da iyalaina. Ya ce na uku kuma, ya ce wa aruddu fiha thuluthahu, ya ce ɗaya bisa ukun na ƙarshe, ya ce zan mai da shi a cikin wannan gonan ne, sai a sake juyawa. Ya ce wannan aiki shine abin da nake yi da Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da gona na ni kaɗai, bai shayar da sauran gonaki ba. To ƙarƙashin wannan labari da al'imam Muslim ya ba da, ya kawo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'imamun Nawawi ya ambata cikin sharhin wannan, a cikin fa'idoji da za a samu, ya ambata a cikin sharhinsa na al'imamun Nawawi, ya ce abin da za mu amfana da shi mafi girma a cikin wannan labari shine falalan infaƙi a cikin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Domin ya ishe ka ka gane cewa ashe ciyarwa a hanyar Allah Maɗaukakin sarki abu ne wanda yake mai falalan gaske. Domin wannan mutumin mai Allah Maɗaukakin sarki ya kalla ya cire shi daga cikin wannan fari da mutane suke ciki? Ciyar da miskinai da yake, fitar da dukiyan shi da ya yi ya bayar saboda Allah Maɗaukakin sarki. Sannan abu na biyu da za mu amfana da shi shine ashe akwai wani abu guda ɗaya da shi bai san asara ba. Yau idan kai ɗan kasuwa ne, ko ƙaramin kasuwanci ko babba ko matsakaici, a kwana a tashi akwai wani abu da ake kiran shi asara, ko babu shi? Wannan duk ɗan kasuwa ya san da haka. Wata rana zai ci riba, wata rana kuma asara zai biyo shi. To shi wannan asaran, akwai wata kasuwanci guda ɗaya da ba ta ɗaukan asara, ita ce kasuwanci tsakanin mutum da Allah Maɗaukakin sarki, ba asara a cikin shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ya ce, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sai ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, ko liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah ya ce waɗanda suke bayar da, wanda suke karanta littafin Allah Maɗaukakin sarki kuma suka tsaye da sallah, suka ciyar daga cikin abin da muka azarta su a asirce da kuma bayyane. Me yasa suka yi haka? Sai Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna kwaɗayin wata kasuwanci wanda take babu asara a cikinta. Sai Allah ya ce liyuwaffiyahum ujurahum, saboda Allah ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu daga cikin falalansa, innahu ghafurun, lalle Allah mai gafara ne, shakur, ko mai yawan godiya ne. To kun ga ashe kasuwanci wadda take babu asara a cikinta ita ce kasuwancin da aka ɗauka aka ba mu Allah Maɗaukakin sarki. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bayarwa. Sannan akwai alkawari na Allah Maɗaukakin sarki da ya yi cewa dukkanin wanda yake bayarwa, to Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da ninninka masa ladansa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifu. Babu wani abu na alkhairi da za ku bayar na dukiyanku, na aikin alkhairi da za ku yi, face sai Allah ya makufa muku, ya mayar muku da wannan alkhairin, ya mayar muku da ladan wannan aiki da kuka yi, ko dukiya ya maida muku da wannan ƙarin dukiya ɗin a cikin wato dukiyanku. Sannan daga cikin falalan ciyarwa a tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, ya tabbata cikin hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa akwai mala'iku guda biyu kullum suna addu'a. Na ɗaya, hadisin Abu Huraira, ya ce wannan mala'ikun guda biyu, ɗaya yana addu'a yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda yake fitarwa yana bayarwa, ya Allah ka maida mai da makwafinsa ninkin ninkinsa. Sannan kuma wa a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda yake riƙewa, dan boxing wanda yake bai bayarwa, ko ya dan boxing yake shine kullun hannunsa haka yake yana rufe, To ya Allah, duk wanda yake hannunsa a rufe yake baya bayarwa, a'tihi talafa, ya Allah ka bashi ɗaiɗaicewa da lalacewa. Sai ga mutum an ɗaura shi akan hanyar arziki, amma wallahi tallahi in duk duniya za su tare arziki ba zai yi ba. Saboda mene? Saboda ba a bashi zuciyan bayarwa ba. Amma da an bashi zuciyan bayarwa, to da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. Kuma ka duba ka gani, duk wanda suke masu bayarwa ne da wahala kaga sun talauci. Ko suna talaucewa? Ko kaga sun talauce sai dai wani jarabawa na Allah, amma ba dan mene ba, ba dan bayarwan ba. Saboda ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka dukiya saboda ana fitar da sadaka a cikin ta ba ta karewa. Saboda haka ashe mala'iku kullum duk wanda yake bukatan a yaukaka a ƙara masa cikin arzikinsa, addu'an mala'iku ya shafe shi na ƙarin arziki a cikin arzikinsa, to ya ƙoƙari ya rinka bayarwa. Wanda ko yake son a riƙe masa a lalata masa duk abin da ya kama ya lalace, to ya ta riƙewa kada ya ba da dukiyansa saboda Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ya tabbata daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, domin a nuna mana cewa bawa abin da ya bayar shine nashi, abin da kuma ya riƙe wannan shine ba nashi ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an yanka dabba a gidansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye mene ya rage daga cikin wannan dabban da aka yanka. Sai Aisha Allah ya ƙara mata yadda sai ta ce ma baqiya minha illa katifuha, babu abin da ya riƙe a cikin wannan dabbar da aka yanka sai mene? Sai wato sai cinyanta, sai cinya. To bari ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce baqiya kulluha ghairu katifiha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato dukkaninta ta ragu sai dai wannan cinyan nata shi kaɗai ne bai ragu ba. Ila mun fahimci Hausan. Wato a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mata cewa ashe wannan dukiyar da aka bayar ɗin to shine abin da za su tsince shi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe alkiyama. Amma wannan ɗin da suka ci kuma fa wannan zai gini ne a cikin su kuma su je bayi su zubar da shi, babu wani abin da za a samu tare da shi. To ashe yana da buƙatuwan mu rinƙa jin cewa duk abin da za mu bayar za mu cin mishi ne a gaba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bayarwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tambaya mai ban mamaki, wanda yake sahabbai su kan sun yi mamakin wannan tambaya. Ya ce ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne daga cikinku dukiyarsa ta fi soyuwa a gurinsa fiye da wane ne dukiyar magadansa ya fi soyuwa a gurinsa fiye da dukiyarsa? Halu sai suka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi. Babu wani daga cikin mu face sai dukiyarsa ta fi soyuwa a gurin shi fiye da dukiyar magadansa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa inna malahu ma qaddama, to dukiyanka fa shine wanda ka gabatar, wa malu warithihi ma akhara, dukiyan kuma magadansa shine abin da ya jinkirta, wato abin da ya bayar shine zai samu a gurin Allah Maɗaukakin sarki, abin kuma da ya bari fa wannan na magada ne, baka san ma me za su yi da shi ba. Guda nawa nawa ne muka gani an yi tonan asiri a cikin wannan watan da ya wuce, wannan watan da muke cikin shi an yi tonan asiri a Facebook. Ɗaya daga cikin attajirai masu kuɗi a Zaria, amma sun tona shi bayan mutuwansa a Facebook cewa ana tuhumansa da biliyan 12. Ko gani ba ne? Ko gani ba jama'a? Ba wanda ya gani? Sai ni kaɗai? Ba gani ba? Ba wanda ya gani? Ikon Allah, Allah mai iko. To EFCC ne suka sa, ba ku bibiyansu ne a shafinsu. Biliyan 12, biliyan 12 abinda suke tuhumar shi da shi bayan ya mutu. To yanzu wannan dukiyan da aka batta Mene sunanta? Na magada. Su fa duk hanyar da aka tara su ba ruwansu, kowane hanya aka tara su a gurinsu menene? Kuɗi ne, kilin kilin kuɗi suka same shi. Amma shi wanda ya tara su fa zai je bayanin ya aka ya same su, kwandala kwandala sai ya lissafi ya aka ya tara su, biliyan 12. Wannan iya kadarori ne fa da aka tara banda kuɗaɗe. To saboda haka jama'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wane ne dukiyar magadansa ya fi soyuwa a gurinsa fiye da dukiyarsa? Sabai suke mamaki, ya za a ce to ai dukiyar magadanka ai ba ma ka balantana ma ka so shi ba ka, ya za a ka iya ma son abin da ba ka tare da shi ma? Amma sai ya ce to dukiyar mutum shine abin da ya gabatar zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma dukiyan magadansa shine abin da ya bari ya same su. Wannan al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Sahal bin Abdullahi Tustari, yana yawan ciyarwa fi sabilillahi. Falamahu ba'dhum fi dhalika, sai wasu suka ce haba kai ko ya zaka yi ta kwashe dukiyanka kana bayarwa? Ka san haka ake fa yanzu, wani shi bai bayar ba, amma kai in ka ɗauka ka bayar ya ce da Allah ji wannan fa yana ɗaukan kuɗinsa, shi bai san zafin kuɗi ba ne. To kuɗinka aka ɗauka aka bayar, cikin ajiyunka aka buɗe, account ɗinka ne aka yi haikin aka bayar, ka bar shi wani ya sadaka da dukiyarsa. Amma wani yana nan yana gefe yana ganin da Allah ji wannan ya zai ta ɗauka yana bayarwa. To zai kamanceceniya da irin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauko dukiya a bayar. Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, khalifan musulunci na farko, ya niki niki ya ɗauko dukiyan gaba ɗaya ya kawo. Haka ce ya kai Abubakar, me ka kawo nan? Ya ce duka dukiyan ne na ɗauko na kawo. Ce a to me ka bar mai iyalan naka? Ya ce na bar masa Allah da manzansa. Can ana nan sai ga Umar bin Khattabi, Allah ya gafarta masa, shi ma gashi nan niki niki da dukiya ya zo da ita. Aka ce a to wannan fa? Ya ce na kasa dukiya na ne biyu, na ɗauko na kawo rabi. Aka ce to ga Abubakar nan shi gaba ɗaya ya kawo. Ya ce Abubakar ya riga ya riga ya ni, ba zan ƙara takara da shi daga yau ba. Amma daga cikinsu kuma akwai wanda ya ɗauko tafi guda ya zo ya zuba. Sai munafukai suna gefe suka ce da Allah ka duba fa, wasu na kawo dukiya gaba ɗaya, wani ya kawo rabin dukiya, wannan shi kuma ya kawo ma Allah tafi guda ɗaya, me Allah zai yi da wannan? Allah yana so ko bai so? Yana so. Domin ai hadisi ya tabbata ya ce ku kuɓutar da kanku daga wuta ko da ko bishiqqi tamra, ko da da rabin mene? Dabino. Saboda haka ba a raina mene? Ba a raina sadaka. Saboda haka wannan azumi da zamu shiga, ko mun kankantan abu kada ka raina shi. Kaga ruwan sanyi da duk masallatan mu in ka jefa tun ba fiye wata, ko tun ba fiye wata leda ne ake samu a sa ruwan famfo a kulle shi. Bayan an kulle a saka shi a firici ya sanyi, a kawo shi bakin masallaci a rinka raba wa mutane. Wannan da ɗan ƙananan shekarun mun san ana haka. Sannan a wancan lokacin akwai irin su joli ɗin nan, ko akan samu wannan kalan a sa siga a kukkullo shi a kawo bakin masallaci a raba. Wasu za ga kosai suke kawowa, wasu suna kawo dankali ne, wasu ko suna kawo abubuwa iri-iri, wasu lemu za su kawo su yanka. Amma yanzu fa duk ba irin wayannan abubuwan. Wanda yake ban sani ba, nan tsohon masallacin Izala ne kila har yanzu akwai. Eh, ana yi? Allahu akbar, Allah ya karɓa. Amma dai sababbin masallatai yanzu ne yanzu ai sai dai godiya. Allah ba mu ikon aiki. To saboda haka mu dawo da irin wa'innan abubuwan jama'a, kada mu raina su, kada mu raina abin da za mu bayar. Ko a yanzu fa idan wannan masallacin ba mu da tsarin da za mu tallafa ma shi kanshi irin wannan tsarin na ciyarwan, duk za mu iya yi. Yanzu azumin gashi nan saura kwana bai wuce 8 ba ko 7 ko 8 ila ko 7, kasa dai da sati 2 ko kwana 10, za mu iya irin wannan. Yanzu da za mu taru nan mu ce mu haɗa 500 500 ko 1000 1, ina gaya maka lemun da za a rinka siya fa yana da yawa. Wala gata malam, lemun da za a siya yana da yawa, tunda lemun 200 yana jan ai ya kai guda nawa yanzu? Na'am, guda nawa? Guda 7. Lemu guda 7 ai yana da yawa malam. Eh, za a ɗan sha ruwa da shi yayi yanzu. Ba yana nufin lemun 200 kaɗai ba, ai mutanen da ke masallacin suna da yawa ko? Idan aka tara wannan kuɗin ko lemun aka siya ko ruwan sanyi aka tanada ko abin nan, ai za a rage.
Kaga daga nan ma in kuɗin sun yawa, kaga hakkaji za a ci, ko ba haka ba? Insha Allah wannan fa duk abu ne da zamu iya shi, an gane? To Sahal bin Abdullahi Tustari ya kasance yana yawan infaki, yana yawan bayarwa fi sabilillah. Falamahu ba'dhum fi dhalika, wasu daga cikin mutane ya suka koma suna cewa ba kai ya zaka je kana ɗaukan dukiyanka kana bayarwa haka? Sai ya ce, sai musu misali, ya ce me kuke gani idan mutum zai tashi daga wannan gidan nashi ya koma wancan gidan? Kuna ganin zai bar wani kaya a wannan gidan bai tattara ya kai can ba? Ba fa masu hali na yanzu ba, wani masu hali na yanzu gaba ɗaya gidan zai sa komai da komai, yanda ya tashi daga nan daga shi sai rigan da ke jikin shi zai tsilm ya faɗa wancan gidan. Amma wasu fa hatta labule kai, hatta tsinken labulen da ake sawa a ɗaura labulen sai ya ciccire abin shi, ya je ya kafa ina a sabon gidan. Sai ba su wannan misalin, ya ce kuna ganin zai bar wani abu a wannan tsohon gidan nasa? Sai suka ce a. Sai ce fa inni murtahilun min ad-dunya ila al-akhirah, ya ce to ni fa mai tashi ne daga duniya zuwa ina? Zuwa lahira. Me yasa ba zan ɗauki dukiya na in bayar ba? Me yasa ba zan iya sadaka da shi ba? Me yasa ba zan iya kwaso wani abu daga ciki in tallafa ma mabukata ba? Sannan daga cikin fa'idan sadaka da kuma tallafawa, wasadaqatu tudkhilul jannata wa taqi annar. Sadaka tana shigar da mutum mene? Aljanna, sannan kuma tana kare shi daga shiga mene? Wuta. Domin ya tabbata cikin hadisin da muka karanta kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya fitar, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kare kanku daga shiga wuta koda ko da wato rabin dabino ne, koda wani yanki ne na dabino, ku ba da shi ku kuɓutar da kanku daga shiga wuta. Sannan kuma tana sa mutum ya shiga aljanna, tana taimakawa gurin shiga mene? Aljanna. Saboda Allah madaukakin sarki ya ambata cewa a cikin sura Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. وأنا Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa mu yi gaggawa zuwa ga wata aljanna wanda yake faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne, amma an tanadar da ita ga masu jin tsoron Allah ne maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ambaci sifofinsu, masu ciyarwa a cikin yalwa da kuma cikin kunci da masu kama fushinsu da sauransu. Sai Allah maɗaukakin sai ya ce ula'ika, kaga wa'annan masu sifofin da aka ambata, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, suna da gafara daga wurin ubangijinsu, sannan kuma suna da aljanna wanda yake ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, suna masu dawwama a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wannan a cikin suratu Ali Imran. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ciyarwa. Sannan wasu sukan ce nauyi ya musu yawa, to ni yanzu gashi ana maganan ai sadaka cikin azumi, a tallafa, ayi kaza, ayi kaza, to ni yanzu ya zan yi? Ina da abincin ne kaina da zan ci a gidana, ina neman yadda zan yi ne in samu. Sannan ga yara maganan sallah, ko ga maganan naman sallah, ga maganan kaza, ga maganan kaza. Jama'a kada ka ce hidindimu sun maka yawa, ba ka da abin da za ka iya bayarwa, ko mun kankantansa kada ka yi sakaci da shi, ka samu ka mene ka ba da. Domin Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaytan ko da yaushe yana nuna maka cewa to ni yanzu wannan 1000 da take a jihuna, idan na cire naira 100 nan na bayar, to ai na riga ne gibi, ba za ta ishe ni ba, ba za ta yi kaza ba, ba za kaza ba, ina da kaza, ina da kaza. Kar ka tsaya ka lissafa wannan, cirewa ake ana bayarwa. Domin Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya sa katangan ƙarfe tsakaninsa da wannan baƙin ruwan da take cikin zuciyarsa, sai Allah ya ce wa'annan su ne masu rabauta. Allah ba mu ikon yi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya ce sabaka dirhamun 100,000 dirham, ya ce dinare guda ɗaya ya rigayi ya yi rige-rige da dinare 100,000. Duba fa, dinare guda ɗaya ya fi dinare 100,000. Yanzu misali sai a ce naira 1,000 ta fi naira miliyan 1. 1,000 ta fi naira miliyan 1. Na Allah wa yadda anan? Na kama ni kaɗai nake surutun ne, shi yasa nake son ɗan haɗa da wane yadda da cewa 1,000 ta fi miliyan 1? Ya baba, ka yadda. Yanzu hidiman da za a yi da 1,000 za a yi da miliyan 1? Misali, mutum ne yake son ya siyo kayan abinci da zai ci a azumin nan, da hidindimin yara, da komai da komai, da takalma da sauransu. Yanzu wannan 1,000 za ta yi hidiman da miliyan 1 nan za ta yi? Za ta iya yi? Kamar yaya kenan? Bari mu ji misali. Ka san abin misali ya tadhun maqali.
A lokacin da kake son ka ba Allah, kana da naira 1000 ne kawai.
Na'am. Haka yake. Haka.
Kake son ka ba Allah naira 100 a ciki.
Gaskiya ne.
Sai kuma ga wani mai miliyan 100.
Haka yake, yana sai ba da miliyan 1. Allahu akbar. Allah sa mun gane misalin nan. Allah ya saka da alheri da tijo. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Allah ya sa mu daɗe mu shekaru irin naku bisa biyayya ga Allah. Domin ka kalla irin wayannan malam, ga dai gemu da ya fari, amma kuma har yanzu suna zuwa masallaci. Yanzu ina masu wanda yake ba su da komai tare da su ma ana wa'azin ba ruwansu, suna can. Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Ku ta mana addu'a Allah ya sa mu shekaru irin naku cikin wannan gwagwarmaya da kuka baro. Akar makallahu, muna buƙatan addu'a mu ma. Allah ya saka muku da alheri. To saboda haka wannan misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dinare guda ɗaya ta rige-rige da wato dinare 100,000. Bari ka ji abin mamaki. Qalu wa kaifa? Sai suka ce a'a, yaya haka? Ha haba, ma maqul. Balarabe yana sai nuna ma wannan abin da ka faɗa ba ma maganan hankali ba zai ɗauka. Ya ce ma maqul, kai hankali ba zai ɗauka ba. To ya za a ce dinare guda ɗaya ya fi dinare, ya yi rige-rige da dinare 1,000? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari ya ce kana lirajulin dirhamani. Ku ɗauka misali, wani mutum ne yana da dinare guda biyu, guda biyu ne kacal yake da shi. Tasaddaqa bi ahadihima, sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya bada sadaka. Wantalaqa rajulun ila urdi malihi fa akhadha minhu 100,000 dirhaman fa tasaddaqa biha. Sai wani kuma sai ya tafi dukiyansa, inda dukiyarsa take, sai ya ɗauko dinare 100,000 sai ya ɗauka sai ya bayar. Al'imamun Nasa'i ya fitar da wannan. To kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wanda ya bada dinare guda ɗayan nan da wanda ya bada dinare 100,000 dukan suna mene? Suna daidai. Saboda mene? Saboda ƙarfin niyya. Wannan iya abin da ya samu kenan yake da shi, ya iya haƙura da guda ɗaya ya bayar. Wannan kuma yana da su da yawa, ya ɗauko daga ciki ya mene? Ya bayar. Shi yasa wannan ƙarfin niyyarsa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya gani ya haɗa shi da wanda yake wannan mai yawa ɗin. Sannan daga cikin abin da za mu amfana da shi shine kowa kada ya zauna ya ce sai an ɗauka an bashi ko da yaushe, domin hannun da take bayarwa ta fi hannun da take mene da take amsa. Saboda haka a cikin wannan kissan da muka karanta a farko za mu fahimci cewa ashe a cikin wannan kissan akwai cewa kowa ya tashi ya yi mene, ya nemi arziki. Domin wannan mutumin bai zauna ya jira arziki ya zo mishi daga sama ba. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari da daddare, tsakiyar dare, sai yunwa ya kama shi. Da yunwa ya kama shi Sai ya zaga ɗakunan matansa guda tara gaba ɗaya, ba a samu inda aka samu wani abinci da za a iya ci ba. Saboda mene? Saboda babu. To amma sai bai zauna haka nan ba, sai tunaninsa sai ya bashi ina ne zai samu abinci. Sai ya fita, sai ya nufa gidan Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Yana kan hanya sai ya cin mishi a hanya shi ma. Sai ce, ah, yaya, me ya fito da kai? Ya ce ina son je ne, yunwa ne ta fito da ni. Ya ce to ai ni ma yunwa ne ta fito da ni. To ya za a yi yanzu? Sai mu nufa gidan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ce sun kama hanya, sai ga Umar shi ma ya fito. Ce me ya faru? Ai ni yunwa ne ta fito da ni. Ce ai mu ma yunwa ne ta fito da mu muka nufa gidanka. Ce to yanzu ya za a yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tunani, sai ya ce akwai wani mutumi a bayan garin Madina, wani makiyayi ne, Alhaitham bin Taihan, Haitham bin Taihan, ɗaya ne daga cikin sabbai, makiyayi, yana da gidan gona na dabino, yana da dabbobi da yake kiwon su. Da suka je gidan sai suka yi sallama, sai matan ta fito. Suka ce ina mijinki? Sai ta ce ya tafi samo ruwan gardi, ya hau saman dutse ya je samo mana ruwan gardi. Bayan ya dawo, ku jira shi kaɗan yanzu zai dawo. Bayan ya dawo sai ya hango mutane, ya ce su wane ne? Suka ce su manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya yi murna, ya yi farin ciki, ya nufa gidan gona, ya ciro dabinansa, ya kawo kala kala, busasshe da ɗanye da sauransu, ya ije musu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan ruwan gardin ya kawo musu, suka samu suka ci. Sannan kuma ya ɗauki wuƙa ya nufi garken dabbobinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi a hankali da mene, da mai shayarwa. Ya ɗauko ya yanka, shi da matan suka gyara, aka kawo nama suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha. Bayan an gama ya ce thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Wallahi ku sani ranar gobe alkiyama sai an tambaye ku game da wannan ni'iman da aka fitan baku. Kun fito gidanku kuna masu jin yunwa, amma yanzu kun zo Allah maɗaukakin sarki ya mene, ya ciyar da ku. To bayan an gama haka sun watse sun tafi, za su tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Al-Haytham bin Tayhan, sai ya ce da shi kana da bawa da ke taimaka maka gurin aiki? Wa man sana alaikum ma'rufan fakafi'u. Wanda ya muku abun kirki ku neman yadda za ku yi ku sakanta mai da kirki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kana da mai taya ka aiki bawa? Ya ce ba ni da shi. Ya ce idan an kawo mun bayi zan baka bawa guda ɗaya. Ana nan aka zo da bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira shi. Bayan an kira shi ya zo ya ce ga bayi guda biyu, zaɓa daga cikin wa'annan. Ya ce a na baka zaɓi kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaɓan mun. Annabi ya ce ka zaɓi wannan saboda na gan shi yana sallah, kuma ka kyautata zamantakewanka da shi, kada ka zalunce sa. Sai ya ɗauki wannan ya taho gida. Bayan ya zo gurin matan ya faɗa mata to kin ji gashi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kyautata zamantakewa na tare da shi. Bari ka ji fiqhun mata, kada ka ce ba a shawara da mace. Ya za a yi shawara da mace? Bari ka ji magabata na shawara da mata. Ta ce a'a, mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai? Ya ce ya ce in kyautata zamantakewa na tare da shi, kada in zalunce shi. Sai ta ce ka yanta shi. Wani zamantakewa ne, wani kyautata zamantakewa ne ya fi ka yanta shi? Ai bayan da za a yi wani kyautatawa da ya wuce mene? Yanci yana nan a bawa inda yana kasanka, amma kyautatawan da za ka yi shine ka mene? Ka yanta shi. Ya ce haka kike gani? Ta ce ya yanta shi. Abin da ya sa na kawo wannan shine, na farko shi ma wannan yana nuna mana ciyarwa. Kada ka zauna kullum kai ya zamo kai ne ake mene, ake dunkula ma a ba. Wannan wa'azin da ake cewa a taimaka falalan infaki a cikin Ramadana, falalan ciyarwa a cikin Ramadana, in ji da ni ake yi. Idan ban yi wani tanadi, idan ban yi wani hoɓɓasa da zan taimaka ma wani ko da zan taimaka ma wasu a cikin Ramadana ba, to in yi iya bakin ƙoƙarina da zan tallafa. Ni na san wasu matasa da suka taru, kuma abu ne mai kyau da ya kamata mu yi shi. Suka zauna suka ce masu sana'a a cikinsu da masu aikin gwamnati da 'yan kasuwansu da masu koyarwa a makaranta su taru su yi ittifaƙi akan wani yarjejeniyan wani kuɗi da kowa zai iya bayarwa ƙarshen wata. Ba muna da wata 12 ba? Suka ce kowa ya kawo ₦1,000 duk ƙarshen wata. Suka buɗe account 1,000, aka ba da account ɗin wani, sannan kuma aka buɗe group na WhatsApp. In ka tura 1,000 za ka yi kwafi sai ka tura a cikin group ɗin cewa ka saka mene naka na wannan watan. Saboda haka idan mutum 10 ne, Ka lissafa min mutum 10, kowanne ya ba da 1,000 a wata, suna da dubu nawa? 10,000. To so 12 dubu nawa kenan? 120,000. Kuma ba tare da an takura ma kai ba. Yana da kyau wani lissafi da masu neman tallafi da ya kamata su ɗauka wurin zabarar da mutane. Misali, a nan masallacin muna son tallafin marayu da ake bayarwa, kada mu ce a duk wata za a ba da 500 ko duk sati za a ba da 200. Wani zai ji kai 200, kai 500, kai kuɗi ne fa mai yawa. Saboda mene? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ya gani abu ne mai yawa ba. To ku zauna ku yi breakdown ɗin wannan naira 200 nan zuwa kwana 7, nawa za ta bayar? Ku lissafa mana magani. 200 a kasa ta bakwai nawa za ta bayar? Eh? Naira 30 30. To sai a ce kullum naira 30 za a bayar, kullum naira 30. Kaga zai ga cewa a naira 30 ai ba wani abu ne mai yawa ba, amma ya ga cewa ya tara a ƙarshen sati ya ba da 200, sai ya ga kuɗi ne masu yawa. So haka yana da kyau wurin neman taimako ko wurin tsara wani abu a raba kuɗin yadda mutum ba zai ji nauyin cewa abin ya masa yawa ba. Sannan malamanmu suna ce mana akwai wani abu guda ɗaya, suka ce akwai wani mutumi da ake ce ma ɗan zaman banza. Wane ne ɗan zaman banza? Mara mene? Mara aiki ko? Wanda bai komai, bai sana'a, bai aikin fari balantana baki. To wannan a fassarar mu kenan, na fassarar mu kenan. Amma mu malaman mu abin da suka ce mana, mazaunin banza shine wanda bai da wani list a masallaci da yake tare da wannan masallacin yana ba da gudunmuwan, shine dan zaman banza. Ka gane? A ce kai yanzu kana rayuwa amma baka da wani masallaci guda ɗaya da kake ɗaukar naira 5 duk sati ko duk wata da kake ba da a wannan masallacin, an rubuta ka a wannan 'yan masallacin. Ba na ce dole sai Rimin Kambari ba nan, ko ka je ƙofar gidan Tudun Wada, ya haƙuri ba san sunayen masallatan ba, ko ka je Kudus, ko ka je duk inda ka ga dama, ko wannan sabon masallacin. Kada dai ka sake a ce ba ka da wani masallaci guda ɗaya da aka yi rijistar ka da kake ba da tallafi. Hakanan na ƙara ni kuma akan abin da malaman mu suka faɗa, idan kana neman ɗan zaman banza shine wanda bai yi tsarin wanda a haƙuri in ta zafi ba, shine wanda bai tsarin tallafin da zai taimaka ma wani ko sadaka, ko da zai tallafa ma wani maraya, ko da zai tallafa ma wani gajiyayye, ko da zai tallafa ma man janareto na tarawihi, ko da zai sai qur'ani da zai bayar, ko da zai sai abin da za a buɗe baki, ko da zai sai wani riga da zai ba ma, ko yadi ko takalmi ko ɗan kwali ko hijabi da zai ba ma marayu ba. Duk wanda bai da wannan tsarin, wallahi sunan shi ɗan zaman banza. So to me zaka je ka nuna ma Allah ranar gobe alƙiyama? Babu. Zaka je ka nuna mai kayan sallah ne da kasa? Zaka nuna mai kayan abinci ne da ka siya ka ije? Duk Allah baya kallon wannan. Abin da ka gabatar na tallafa ma addinin Allah da tausaya ma mutane da tallafi, wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki zai kalla. Na san lokaci yayi ko malam? A ƙarshe, kafin a tsayar da ni, a ƙarshe akwai abubuwa da yawa da malamai suka ambata cewa akwai ciyarwa na wajibi a cikin Ramadana wanda yake kowa ya san shi, ciyarwan da zaka ma kanka da karan kanka, da ciyarwan da zaka ma iyalanka waɗanda suke ƙarƙashin ka, wanda yake dole dole ne ka ciyar da su, iyaye da kuma wanda suke ƙarƙashin ka. Sannan kuma akwai sadakoki wanda suke mustahabbi ne a cikin Ramadana, kamar misali a tanadar da abin da masu azumi za su buɗe baki da shi, ko na sahur, ko ɗinka tufafi, ko kuma bayar da shi kan tufafin naka ma in tsoho ne wanda yake mai kyau zaka iya ba ma wasu ka iya bayarwa. Sannan ba da dabino ko siga ko shinkafa ko kayan hatsi wanda za a samu abin nan, ko kuma taimakawa wurin gina wani masallaci da za a gina, ko kuma taimaka ma ɗaliban ilimi. Kaga ɗaliban ilimi suna zaune suna haddan Ƙur'ani ko suna karanta Alƙur'ani, ka taimaka musu, ka tallaka musu. Sannan kuma daga cikin taimako wanda yake musabi a cikin Ramadan shine taimakon matasa da suke bukatan su yi aure, su ma a tallafa musu cikin abin da za a iya tarawa ko kuma abin da za a ba da na zakka. Daga ciki taimaka ma marayu da kuma sauransu da abubuwa wanda suke masu yawa. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana kuskure ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha,
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su.
shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan jini.
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma gudu ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.